العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المعذر والزاد في بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A manya-manyan shahidai da suke zaune a wannan guri, maulanmu Sheikh Ibrahim bin Aliyu Gajali da Sheikh Ibrahim Khalifa Sufi, Sheikh Barakallah da sauran manya-manyan da aka gayyace suke wannan guri, wanda barin ya faɗi sunan su ɗaya bayan ɗaya ba, kowanne muna masa barka da zuwa da girmansa da matsayin da Allah Ubangiji ya bashi. Sannan muna ce ‘yan uwanmu murna da wannan rana ta tunawa da haifuwar maulanmu shi Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi cewa mu halarci wannan guri ne ba don komai ba sai don mu tuna da ranar da lokacin da aka haifi maulanmu shi Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kullum malamin mu suna mana bayani cewa idan Allah Ubangiji ya maka ni'ima, to babu ni'imar da ta kai ya ƙara ma da hadara ta wilaya. Saboda haka za mu yi muƙaddima ne kawai na nuna murnarmu da farin cikinmu, mu saurari jawabai malamin da suke wannan wuri. Abinda kullum malamin mu suke ce mana shine mu yi ƙoƙari fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi ƙoƙari mu yi kamaiceceniya da mutanen kirki bayan Allah da aka karanta mana tarihin su ko ake karanta mana tarihin su, ko da dai ba za mu zama kamar su ba, to mu yi kamanceceniya da su. To shi kuma tasbihi kullum malamai suna faɗi cewa a idan mutum ya aikata wani aiki ka kasa yin irin wannan aikin, to sai ka yi koyi ko ka kwatanta irin wannan aiki ne, to wannan shine tasbihi din. Kuma kullum malamai mu suna gaya mana cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine wanda malamai suke ce masa a babin malamai nawo suke cewa wai abu yana da suna sunansa ismu, abu yana da aiki sunansa fi'ilu, akwai wani abu sunansa harfu. Cewa ba a yin suna, ba a yin aiki sai da harafi. To idan an gane Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadara ta suna, aka gane Maulana Mushi Ahmad Tijani halara ta aiki, to in an zo halara ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ana cewa shi harafi ne, bara a yi sunan can ba sai da shi, bara a yi aikin nan ba sai da shi. Kullum malamai suna mana bayani cewa mu yi ƙoƙari mu dinka koyi. An garanta min da ya tashi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala wata tashin sama a babin suluki ya tashi neman karatu, sannan ya kure kowa da kowa, sannan ya fita neman waliyai bayan Allah, wanda kullum ana karanta mana ba ma buƙatar maimaici. Abinda muke buƙata ne kawai kullum ana faɗi shine mu yi ƙoƙari mu kamanta ko mu kamantu da bayan Allah da suka kama wannan hanya, suka kama har nan inda muke din. Kuma kullum malamai suna cewa abin da yake hannun batijane shine kamar mutum ne wanda yake tafiya, wannan yana tafiya kan keke, wannan yana tafiya kan mashin, wannan yana tafiya kan mota, wannan yana tafiya kan jirgi. Tijjani yana kan jirgi ne. Idan mutum ya fito daga cikin jirgi ya hatsari fa abun bashi da kyau. Wannan musha Tijjani yana cewa, yana mana wasiya da cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, so uku, cewa kai ɗana ne, kai ɗana ne, wa anta habibi warisi fil haqiqati. Daga ƙarshe ya ce kuma cewa ashabuka ashabi wa fuqara'uka fuqara'i wa talamizutuka talamizati kulluhum la yuzuni.
Aka tambaye shi cewa fa kaifa yuzunaka ya Rasulullah, ya ce bi za yati ba'dhum ba'dan. Saboda haka shine wajen hatsarin kenan, cewa tunda mu sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sahabban Shehu Tijjani ne, sahabban Shehu Ibrahim ne, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye kadarin da yake tsakanin mu. Ko dai ba za ka so mutum ba, to kar ka ki mutum. Ko ba za ka bi mutum baka sallama masa ba, to kar ka ki shi, domin kiyayyen nan ita za ta cuci mutum. Don baka sallama wa wani mutum ba, bai wuce ya wuce ka a cikin kowane irin abu ba, to ba matsala, amma dai kar ka ki shi, domin kiyayyen nan za ta shafe ka, za ta shafi kuma tara ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Saboda haka muna yi wa juna nasiha da abin da yake hannun mu nan mai tsada ne. In mutum ya riƙe gilas yanzu ake jin tsoron zai fashe, zai yayyanke ka, to halarar da muke kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu iko da koyi da magabatanmu. Tijjaniya da muke karɓa, muke karantawa, mu yi lazumin safe, mu yi lazumin yamma, mu yi wazifa, mu yi halala. Allah Ubangiji ya dawamar da mu ciki, ya sa mu tashi cikin masu shi, ya sa mu tashi cikin hadarin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Assalamu alaikum.